A Amerika sun kawo hari Najeriya. Jiya kuma Netanyahu ya yi magana akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, shugaban ƙasar Isra'ila. Kuma sun fitar da sanarwa. Ita gwamnatin Najeriya ta ce da saninta da haɗin kanta aka wannan harin. Mutane sun kasa gane, like, me yasa kwanan nan Amerika ta matsa. Bari in faɗa muku babban dalilin da yasa suka matsa. Wala ba kan addini bane. Babban dalilin da yasa suka matsa, wallahi akan refinery Dangote ne. Wallahi ita ce main abin da yasa suka matsa. Amma fa wanda yake bin siyasar duniya a yanzu shine zai gane hakan, ba wai wanda baya bibiya ba, wanda bai san ina duniya ta tafi ba. Kwanan nan abin da ake shine economic warfare, yaƙin tattalin arziki tsakanin waɗancan mutanen wanda suka ja gefe a South Africa, Brazil, Iran, yes, Iran, Rasha da India, suka buɗe wannan ƙungiyar wadda ake kiranta da suna BRICS. Da su kuma America, Isra'ila da yammacin duniya da ƙawayenta. Rigimar tattalin arziki ita ake yanzu, saboda America ta taho faɗuwa gadan-gadan. America faɗuwa take yanzu saboda dala kullum faɗuwa take yi. Kuma mutane da dama ba su sani ba shine Najeriya fa akan wannan rigimar man, wallahi har shugabannin ƙasa a baya an kakkashe su akan rigimar tattalin arziki. Ba sai na kama sunansu ba, amma wanda ke bibiya shi ya sani. Abin da ke faruwa yanzu shine Dangote ya zo ya gina refinery. An riga an yarjejeniya da shugabannin baya wanda suka sai da ƙasar nan kan cewa, musamman after 98, musamman daga 1999 ɗin, wannan lokutan ba karamar barna aka yi wa Najeriya ba. An riga an saka hannu kan cewa Najeriya ba za ta taɓa refining ɗin mai a cikin gida ba, mu tace ɗanyen mai ba za mu taɓa yi ba, sai dai mu ɗauki ɗanyen mai mu fitar da shi waje, mu siyo mu shigo da shi. Wannan shine zai taimaka tattalin arzikinmu ya kasance a hannunsu sai yadda suka yi da mu. Kuma shugabannin sun yadda sun sa hannu a haka. Wannan ba fa abu ne wanda za a fito wai kai talaka a faɗa ma ba. Yawwa, kuma shine dalilin da ya hana duka refineries ɗin mu su yi aiki. Duk wani wanda zai karanta maka wani wai refinery kaza ba za su yi aiki bane, saboda waccan buƙatar Turawan daga waje aka hana su aiki, ake amfani da shugabannin mu a kulle su. Yanzu Dangote ya zo ya buɗe refinery. To bari in faɗa muku tasirin refinery Dangote. Duk wanda yake bibiyar tattalin arziki da menene ake cewa tattalin arziki ya sani kan cewa Najeriya muna ɗaukan mai ne ɗanye mu fitar da shi Turai, kasuwar duniya. In mun kai shi kasuwar duniya mun siyar, sai a siya da dala, sai a bamu dalar. Wannan dalar da muke zuwa cikin gida da ita za mu ɗauka kuɗin mu kuma again mu ƙara zuwa mu amfani da ita mu siyo fetur da ita, za mu je mu siyo gas da ita, za mu je mu siyo duk wani abu da za mu shigo da shi da cikin gida, da ita za mu siyo. Kuma kaso aƙalla 90 zuwa 80 da wani abu muna kashe wannan dalar tamu ne a siyo shigo da mai. To bayan shigo da mai, tunda kamfanonuwan mu ba aiki suke yi ba, akwai magana importing na kaya. Muna zuwa waje siyo kaya. Su ma waɗannan wanda suke tafiya siyo kayan waje, a furniture ne, a neman lafiya ne, a motoci ne, a ko ma dai menene, a zuwa karatu ne, a cikin wannan dai dalar da muke zuwa mu siyo crude oil daga waje mu kawo ta cikin gida, daga ita ne. Don haka dalar ba ta isa, dalar ta yi kaɗan. Kaga duk abin da ya kaɗan, yan tattalin arziki, ni ba tattalin arziki na karanta ba, amma yan tattalin arziki ke cewa wai idan demand na abu yayi yawa, yayi high, to wai the price ɗin wannan abin zai zama high. Idan kuma demand ɗin abu ya zama low, the price of that thing, wannan abin zai zama low, zai zama bai da daraja, bai da tsada. Don haka yanzu Dangote ya buɗe refinery a cikin gida, yana sai da fetur da naira. Kaga kenan wancan wajen akalla kaso 80 din na wancan dalar da muke samuwa daga waje muke shigo da ita cikin gida, buƙatar ta ta ƙare. Yanzu ba buƙatar dala mu tafi waje siyo fetur da ita, ba ma buƙata. Akwai chemicals chemicals da dama ma wadda refinery Dangote tana yi. Duk yanzu ba sai ka tafi waje ka nemi canjin dala ka siyo su ba, da naira za ka yi amfani ka siye su a cikin gida. To kun ga kenan yanzu demand din naira, demand din dala is low. Kuma according to law of economics, idan demand din yayi low, farashin dala zai karye dole, saboda buƙatar ta babu. Yanzu masu zuwa shigo da kaya daga waje su ne suke buƙatar dala, siyo motoci, siyo furniture, ilimi, lafiya da waye da sauransu. Don haka abin zai zama ƙasa. Don haka dole dolen dala ta karye, ba yadda za ka iya, sai dala ta karye. Kuma aka fa yanzu wai Refinery Dangoten nan ba ta fara raba mai a cikin ƙasar nan kaso 30 zuwa kaso 40 ba, bai fi kaso 10 ba ko kaso 5 take fitarwa ba. Idan kuma ta fara fitarwa, ya kake tunanin farashin dala zai dawo? Wannan ba yana fa dalar ta ƙi karyewa ne ƙasa sosai, saboda su waɗannan azzaluman shugabannin su suke riƙe da dalar, su suke da riƙe da maƙogwaron dalar, saboda su ne suke da dala a matsayin dukiya a gurinsu. To yanzu jiya da daddare sai aka ce, na tashi da asuba nake ganin Amerika ta kai hari Sokoto. To bari in faɗa muku wata magana ku ji. Duk wanda yake bibiyar abin da ya faru, wanda yake bibiyar abin da ya faru a Afghanistan, da abin da ya faru a Iraki, da abin da ya faru a Libya, da abin da ya faru yake faruwa yanzu a Gaza, da su irin su ƙasashe dai gasu nan da dama, zai faɗa ma kan cewa yanzu ba sun kai hari ƙauye ba. To akwai ranar da za ta zo za su kai hari refinery Dangote, su ce ai Dangote a refinery nan ana ɓoye 'yan ta'adda. Ku kuke tunanin wai ba wai kunya, su ba su da kunya akan biyan buƙatar su. Kuma su fito kuma duk duniya an san ƙarya suke, kuma su tsaya su kare ƙaryar. Don haka ku sani, ba wai ana kawo hari ba ne akan wai ai maganin 'yan ta'adda ba ne. Ina DSS suke? Ina 'yan sanda? Ina sojojin ƙasarmu? Ina duk wata hukumar leƙen asiri? Ina sojojin? Ina 'yan sandan ƙasa da ƙasa? Duk ina hukumomin tsaronmu? Ba za su iya zuwa duk inda wani ɗan ta'adda yake a yi tracking ɗin shi a kama shi ba ma ba tare da an harba bindiga guda ɗaya ba? Duk waɗannan 'yan ta'adda za a iya ɗauko su ba tare da an harba harsashin bindiga ba. Wallahi gwamnatin Najeriya tana da wannan ƙarfin. To don haka Turawa sun yi wa Najeriya shigo-shigo ba zurfi, saboda mutanen Benin Republic sun yi juyin mulki, an ɗauki jiraguna daga Najeriya an je an kai musu hari. Ƙasa ce mai cikakken iko, mai 'yancin kanta, kamar yadda a kwanakin baya Amerika ta ce za ta kawo hari Najeriya, 'yan Najeriya suka fito suka ce Najeriya ƙasa ce mai ikon kanta, babu wanda ya isa ya kawo mata hari. Su ma can Benin Republic ɗin ƙasa ce mai ikon kanta, kuma ƙasar mu ta je ta kai musu hari akan abin da kuma suke ganin ita ce makomar ƙasarsu da kuma ci gaban 'yan ƙasarsu. Kuma bari in faɗa muku wata magana ka ji. 'Yan talakawan ƙasar nan Najeriya da masu ilimin ƙasar nan da malaman ƙasar nan ba su shirya a yaƙin tattalin arziki ba domin ku fito da Najeriya daga cikin halin da take ciki ba. Misali shine, tun da Dangote ya fara wannan rigimar da gwamnatin Najeriya akan refinery, wata ƙungiyar farar hula ce da ƙungiyoyin haɗin kan ƙasa da ƙungiyoyin lauyoyi da ƙungiyoyin malamai da ƙungiyoyin wasu manya-manya na dattijan ƙasa kuka ga sun je bayan Dangote sun tsaya, gwamnati take kallon su take jin tsoron taɓa Dangote? Ansa ita ce babu. Shi Dangote ya je ya ɗauko wani aiki ne wanda yake tunanin 'yan ƙasar, wanda mutum ɗaya ba zai iya ba, sai 'yan ƙasar sun haɗu gaba ɗaya ake aikin. Babu wata ƙasa da aka yi revolution, ko political revolution ne ko wani irin revolution ne, wanda mutum ɗaya ya yi. Sai an haɗu gaba ɗaya ake yi, ake kawar da azzalumai. Yanzu kuma Dangote an bashi shi kaɗai, saboda mu talakawa ma wasu zuciyarmu ma ba mu san ma da kwakwalwarmu ba mu san inda duniya ta doka ba. Wani ma gani yake ai rigima da Dangote yake da gwamnati, ai ba ma shi da ma matsalar Dangote ce, ba matsalar talaka ba ce. To bari in faɗa muku wannan magana. Na rantse da girman Allah, idan ba da bar refinery Dangote ba, wallahi sai mun sai mai lita a Najeriya sama da 2,000. Kakkai wani lissafin wani wai ai mai yana karyewa a kasuwar duniya, an sa ko kuma yana daraja yanzu a kasuwar duniya, an sa wa mai Rasha takunkumi, su Venezuela, su da sauransu, an hana man su shiga. Wallahi ba zai sauƙi a Najeriya ba. Shekara nawa aka yi ana yi? Shi yasa bari in gurgo muku wata magana. Shi yasa Obasanjo ya ce da wannan gwamnatin ta ce ta gyara refinery din ina ne na manta wace refinery ne. Obasanjo ya fito ce ƙarya ne, saboda su Obasanjo sun san su suka saka hannu kada refinery ta yi aiki a Najeriya, ba za ta yi aiki a Najeriya ba. To ya kai Dangote, ka sani ka ɗauko yaƙin da su 'yan ƙasar ba ganin suke yi ba nasu ba ne, yaƙin ka ne kai kai kaɗai, kuma ba za su zo su sama hannu ba a yaƙin domin ƙasar ta 'yantu ba. Ba su ba, ba su yadda ma kai abin da kake yi mafita ce ga su ba, talakawan da malamansu da masu iliminsu da malaman jami'arsu da kowa da kowa, dukansu mashirmata ne, ba su san inda duniya ta tafi ba. Domin baka isa ka san waye kanka ba, baka isa ka san waye babanka ba, baka isa ka san waye kakanka ba, sai kana bin siyasar duniya. Su kuma 'yan Najeriya ba ruwansu da matasan Najeriya ba ruwansu da bin siyasar duniya. Abin da suka sani ko shine rigimar Atiku da Kwankwaso da Tinubu da Peter Obi. Duk majalisa an kaza ita ce, ba sa bibiyar ina ce ƙasar su, ba kishin ƙasa ana. Bidiyo na na gaba zan tura sako direct zuwa Dangote. Zan tura Dangote a bidiyo na gaba kawai direct zan yi bayani akan Dangote.